إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda haɗa mu wannan masallaci na Ibn Baz rahimahullah don ci gaba da karatun da muka saba a cikin littafi na Kitabu Tauhid allazi huwa haqqullahi ala al-abid. To littafin tauhid kwanakin baya an ɗauka shi an je da shi wani wuri, yau kuma wani bawan Allah ya so ya kawo waƙafi ne ga masallaci, kuma sai ya ce yana bara addu'a ga ma'aifishi, yana bara addu'a cewa amma ma'aifiyar tashi addu'a. Tana nan tana raye ko ta rasu? Tana jin jiki, ba ta lahiya ne kenan. To Allah ba ta lahiya. Sanadiyan wannan abun da ya yi, muna tawassali da suna Allah subhanahu ta'ala cewa Allah subhanahu ta'ala ya ba ta lahiya, ya sa rashin lahiyar nata kafara ne. To muna cikin wannan littafi na Kitabu Tauhid, muna bab mina shirki. Mala ya fara ambato muna wa'ansu nau'uka na shirka wadda mutane ba san da su ba, musulmi da suna aikata su amma ba san cewa shirka bin abu. An garwaya addini da maguzanci, ba a ci addini da al'ada, don wannan abun ba a ce mishi al'ada, a maguzanci ne. Sa laya misali da ɗar mai zare ko rataya zare a wuya ko a hannu ko a tsotso, za ka gan shi ya yawaita a cikin mutane, har an mai da shi abun addini, kuma addini bai zo da shi ba, bal ma addini inkarinsa yake, ya mai da shi mashirka. To dai shi malam a cikin littafi sai shi babu min shirki lubusul halqati wal khayti wa nahwihima li raf'i al bala'i aw daf'ihi. Ya daga cikin shirka mutum ya sanya warwaro haka misali, abunda zai kewaye akan hannunsa ko akan wuyarsa ko akan ƙaharsa, duk ana cin shi halqa. Awul khayt ko zare ne za ka sa, amma me yasa ka sanya su? Kenan wa'ancan ɓangare yana ɗauka zobe, ko da zobe makasa saboda wannan sababin. Ai zobe ya halatta a sa zobe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sa zobe, yana sa zobe, ya halatta ka sa zobe. Amma idan ka sa zobe saboda ya sha ma wani amfani, ya sha ma farin jini misali, a ya sha ma arziki, ya ma arziki, ko ya kare ka da ido da kamfin baka misali daga baki ko, to wannan shirka ne. Amma ka sa zobe, mace ta sa warwaro, ka ɗar mai zare haka misali kawai saboda ya shaƙata ko jin daɗi misali haka, wannan ba shi ake nihi ba.
Amma idan ka sanya su saboda wani sababi na cewa su ja ma wani amfani ko su kare ka da wani wacce cuta, wannan shine ake ce ma shirka. Sai malamai sun bayyana wannan wani nau'i ne na shirka. Malamai sun ce idan ka i'tiqadi, ka kudurta cewa wa'annan abubuwa a zatin su ne suke ma amfani. Laya misali, wani idan ba mu kwantanta laya bai gane, bai san cewa ana sa zobe saboda wannan abubuwan ba ko abin da ya kama da haka, sai laya kawai ya sani. To idan ka sa layan nan misali, sai ka kudurta cewa ita za ta ma amfani a zatinta, ba Allah subhanahu ta'ala zai ma wani amfani ba ko ya kare ka daga wani abu ba, daga wace cuta ba, a'a laya ce kawai. To wannan kaya babban shirka, babban shirka wanda za ta sa mutum ya dawwama a cikin wutan jahannama. Amma idan ka sanya irin wa'annan abubuwan, ka mai da su sababi ne, sababi ne, su sababi ne na cewa su ja ma wani abu, amma ka san Allah subhanahu ta'ala shine mai amfani, shine mai cutarwa misali. Wannan sai su zama shirka, ƙaramin shirka, shirkul asghar. Da shi malamai suna sanya laya a cikin shirkul asghar, ƙaramin shirka. Mun sha bayani sosai akan bambanci tsakanin shirkul akbar da shirkul asghar. Me bambanci tsakaninsu, babban shirka da ƙaramin shirka? Yawwa, babban shirka tana dawwamar da mutum cikin wutan jahannama, ta tuɓe mutum daga musulunci sam sam sam, ba shi ba musulunci. Babban shirka kenan, bauta ma wani abu kuma bayan Allah misali, da ka ƙudurce wannan abun zai ma amfani, zai ja ma arziki a zatinsa, wannan shi babban shirka ce. To za ta sa mutum ya dawwama a cikin wutar jahannama idan ya mutu akan haka bai tuba ba. Amma ita ƙaramar shirka za ta sami, za ta ja ma mutum cewa yastahiqqul azab, ya cancanta mai azaba, ba shi ba gafara Allah sai an mai azaba. Ƙaramar shirka kenan. Idan ka sa laya, ka mai sababi ne cewa ta ja ma wani abu, ta ma wani amfani, ko ta kare ka daga wani cuta, sababi ne. Amma ka san cewa Allah subhanahu ta'ala shine mai yi. Amma laya na ka sa ta ne saboda ni sababi, ta zama shirka asghar, ƙaramar shirka kenan, wadda za ta sa mutum a mai azaba, ba shi ba gafara sai an mai azaba. Kun sa akwai da za a gafarta musu ko? Laifuffuka suka ɗauko, suka je da laifuffuka ranar tashin kiyama, amma a gafarta musu, amma ban da shi. Wannan sai an mai azaba a cikin wutar jahannama, sa'an nan a hidda shi a kai shi wuta, a kai shi gidan aljanna. Amma masu kaba'ira, mazinata misali, masu shan giya misali, wannan bai kai shirka ba. Wannan tahta mashi'a, suna ƙarƙashin ganin daman Allah subhanahu ta'ala. Idan Allah subhanahu ta'ala ya gan dama ya musu azaba, idan ya gan dama kuma ya gafarta musu. Amma ban da shirka. Babban shirka za ta sa mutum ya dawwama a cikin wutan jahannama, ba shi ba fita. Mun karanta ayoyin. Ƙaramar shirka kuma za ta sa a mai azaba. To wannan abubuwa suna daga cikin ƙananun shirka idan mutum ya itikadi cewa su sababi ne, sababi ne, ba a zatin su suke amfani ba. To dan shi ya ce babu min shirki lubusul halqati wal khayt wa nahwihima li rafi bala'i aw daf'ihi. Ban san inda muka tsaya ba, fi masail za mu tashi ko me? Yawwa, a cikin wannan babu ya kawo mana aya guda tak wadda take nuna cewa Allah subhanahu ta'ala shine isa ya kare mutum daga duk wani cuta, ba gumaka wadda ake bautata ma ba ko abubuwan bauta can daban. Sai ka mana hadisi guda uku a ƙarƙashin wannan babi, sai ce fihi masail. Mun karanta satin da ya gabata, amma za mu tashi akan fa'idodin da sun kunsa. Fihi masailu, malik ce akwai fa'idodi ƙarƙashin wannan aya da wannan hadisan. Al'ula, fa'ida ta farko, at-taghliz fi lubs al-halqati wal khayt wa nahwihima limisli zalik. At-taghliz, an tsananta, an tsananta sosai akan wanda yake sa misali zobe ko abin da ya kama da haka, ko ya ɗar mai zare, ya rataya zare a wuyarsa ko a tsotsinsa, in ma yara ƙanana kan ma wannan abu duk ɗaya ne. Limisli zalika, saboda mi ka jawo shi amfani, ka ja ma kanka wani amfani, arziki misali, ka ce wannan laya arziki take sa, ka ce wannan laya farin jini take jawowa, a'a kaza take yi, za ta kare ka da wani cuta.
To wannan an tsananta akan wannan abu. Amma mun gan cewa akwai wani sahabi cire ta yi ko? Ya cire ta ya jiha ta. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ke man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allahu lahu. Duk wanda ya rata ya laya, ita ce tamima. Mu a sunan laya za mu ɗauka ta, ba mu ɗauka ta akan su a sunan mi abin da me ake saƙiya misali. Asalin tamima saƙiya ce, amma laya za a fassara ta ana. Yau saƙiya me yasa ake sata? Saboda wannan abu. To layan ma me yasa ake sata? Saboda wannan abu. Saboda ta kare ka da wasu cututtuka ne kawai. Duk ta yin su ɗaya ne. To sai mu fassara ta da laya saboda a gane. To akwai tsanantawa akan haka, cewa shirka ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in mata law mitta wa hiya alayka ma aflahta, inda zaka mutu wannan laya tana kan hannunka. Sahabi aka ce ma wannan abu da baka rubuta ba sam sam sam. Sahabi wanda ya gani annabi gani ido, ai ka ga annabi wani gani ido misali, wani matsayi ne mai zaman kansa. Dan shi sahabbai aka fifita su akan kowa saboda ganin da suka ma annabi sallallahu alaihi wasallam da imani kuma da shi. Bayan annabi har wani yake cewa shi idan an gan shi za a shiga aljanna. To ku diba wannan sahabi, annabi ya gani, annabi ya yi imani hada annabi, amma wannan abun la na taso ta ja mishi ni matsala. Law mitta wa hiya alayka ma aflahta abada, inda zaka mutu wannan laya tana kanka, da baka rubuta sam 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 sam, ba ke ba aljanna, shi baka rubuta ba. To shi ya ce at-taghlizu fi lubs al-halqati wal khayt wa nahwihima, da abin da yake kama da haka. Fa'ida ta biyu, anna sahabiyya law mata wa huwa alayhi ma aflaha. Sahabi, kun san darajar sahabi ko? Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam la tasubbu sahabi fa wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi law anna ahadakum anfaqa mil'a al-ard zahaban ma balagha ahaduhuma mudda ماذا؟ ما بلغ أحدهما مد يده ولا نصيفه. Wa yake tuno da wannan hadisin? Za mu kawo shi da Hausa, tun da Larabci babu wanda yake tuno da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantse da Allah subhanahu ta'ala, ya ce la tasubbu sahabi ashabi, kar ku zage sahabbaina. Ya yi kashedi, ya ja kunne ga mutane, ga al'ummarsa, kar ku yarda ko kaɗan ku zage sahabbai saboda matsayinsu a wajen Allah subhanahu ta'ala, radiyallahu anhu wa radu an. Sai shi wallazi nafsi biyadi, na rantse da wadda hannunsa ko raina yake cikin hannunsa, wanda shine Allah subhanahu ta'ala, inda ɗayan ku zai sadaka kasan nan cike da zinariya, to ba zai ke ladan sahabin da zai ɗauka zinariya tamkar hannu haka ya sadakanta. Kai ka yi sadaka duniya gaba ɗayanta cike da zinariya ko? Shi wancan sahabi me yayi? Hannunsa kawai ya sa, ko rabi, au nasifahu, rabi hannunsa ya ɗauka ya yi sadakan zinariyan. Ba za ka yi shi lada ba a wajen Allah subhanahu ta'ala, ba ka zaka shi matsayi ba a wajen Allah subhanahu ta'ala. Kenan me ake so a nuna ma? Duk aikin da za ka yi ba za ka ke so ba. To dan shi ka zage shi. To wannan sahabi ne, anna sahabi law mata, inda wannan sahabi da zai mutu, wa huwa alaihi, wannan warwaron yana kansa, yana kan hannunsa misali, ko layan nan tana hannunsa, ma aflaha, ba zai rubuta ba samsam, ba zai shiga aljanna ba kenan. Sai shi fihi shahidun li kalami sahabati anna shirka al-asghara akbaru min al-kaba'ir. Akwai shaida na cewa ƙaramar shirka akbaru min al-kaba'ir, tahi kabira girma, tahi kaba'ira. Ƙaramar shirka tahi muni akan kaba'ir, manyan zunubai. Ƙaramar shirka tahi su. Wannan ƙaramar shirka ce. Shi wannan sahabi ya san akwai Allah subhanahu wataala, ya san Allah subhanahu wataala shine yake amfani, yake cutarwa misali, amma duk da wannan ya ƙarme wannan abu akan hannunsa ko? To dan shi ma da ke ce akwai dalili akan cewa maganar sahabi anna shirka al-asghar, shirka ƙaramar shirka ta fi muni Babban zunubi, akbar min kaba'ir. Kenan zunubai ma matsayi ne. Ashirkul akbar shi na farko ko babban shirka wanda idan mutum ya mutu a kanta shi kenan ba shi ba aljanna, ya dawama a cikin wutan jahannama ba hidda shi. Babban shirka kenan. Ƙaramar shirka ita ce wadda yastahiqqul azaba ko ya cancanta a mai azaba, azaban sai an mai masu sa laya, masu ɗar mai zare a wuya misali ko a tsotsinsu, suna cewa wannan abun yana jawo mi lahiya, yana kare yaro ƙarami daga cadi ko mi. Duk wannan shirka ne, ƙaramar shirka ce. Zare bai da amfanin komai. Allah subhanahu ta'ala bai sa sababi ba na waraka a cikin wannan zare ba samsam. Dan ka gane akwai magani, akwai kuma shirka daban. Magani dama Annabi sallallahu alaihi wasallam shi tadawu fa inna Allah ma anzala da'an illa anzala lahu dawa'a. Ku nemi waraka. Lalle shi Allah subhanahu ta'ala bai sabkar da cuta ba face sai ya sabkar mata da mi warakat. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani kuma bai sani ba. Duk maganin da za a amfani da shi dama Allah subhanahu ta'ala ya kaddara akwai waraka a cikin shi, akwai wannan waraka, akwai wannan lafiya a cikin wannan magani. In ma na itaciya, daga itace, daga itatuwa, itace ake wannan maganin ko, to wannan itatuwan Allah subhanahu ta'ala ya kaddara su cewa suna maganin cuta kaza. Idan ka sani ka sani, idan baka sani baka sani ba. Yau da gobe za a yi, za a jarraba a gani. Da ka sha kana can kana ciwon ciki misali, a ce ma ga itaciya nan da ka sha shi kenan. Wani ne zai jarraba ya gani, da ya sha kawai shi kenan ya samu waraka. To Allah subhanahu ta'ala dama shi ya kaddara waraka a cikin wannan magani, a cikin wannan itaciya sai ta zama magani. Wannan magani daban da wancan, amma zare da wannan abubuwa Allah subhanahu ta'ala bai sanya waraka ba, bai sanya su zama sababi ba na lafiya ba. Dan shi za su kasance mai shirka. Magani daban, shirka kuma daban. Kan mutum ya garwaya abubuwan. Magani ya halatta, amma irin wannan abubuwa musu halatta ba, shirka ce babba. Fa'ida ta gaba, annahu lam yu'zar ha bil jahalati. Ku gani wannan sahabi ba a bashi uzuri ba, ba a bashi uzuri ba da jahilci. Me ma'anar haka? Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lo mitta ma aflahta abada, inda zaka mutu wannan abun yana kanka da baka rubuta ba. Shi sahabin ya san cewa wannan abun zai kai shi gidan wutan jahannama? Bai sani ba. Akan jahilci ne sani, bai sani ba. Inda yau ya sani, ba zai karma wannan abun ba, ba zai sa wannan zara akan hannunsa ba, inda ya sani. Amma akan jahilci, kuma duk da akan jahilci yayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma aflahta abada. Kenan me ake so a nuna ma? Ba a ba mutum uzuri idan ya mutu akan tsahi ko akan shirka, ko da bai sani ba. A samu mutum can sakiyan daji, musulunci bai keme ba, ya sa gumki yana bautata mishi, to idan ya mutu ya zama cikin wutan jahannam, ya zama min ahli jahannam. A daji ha yana bautata ma gumaka. Amma a samu mutum a daji bai san musulunci ba, bai sallah, wa koya mishi sallah? Ba wanda ya koya mishi. Shi bai bautata ma kowa, amma bai iya sallah ba kuma. Bai sallah, bai komai, kawai yana zamne kawai shi kaɗai misali. To wannan idan ya mutu za a ba shi uzuri jahilci cewa musulunci bai isa zuwa gare shi ba. Amma idan ya sa abun bauta na bautata mishi ya mutu akan wannan, ba a ba shi uzuri. Dan shi ne wanda suka wuce suka gabata a cikin jahiliyya. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba mu kasance za mu ma mutane azaba ba sai mun aiko musu manzo. To akwai wanda kahin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sun mutu. To wannan za mu ce musu ahlul fatra cikin aljanna suke, sun mutu ba aiko musu manzo ba? A'a, sun mutu suna bauta ma gumaka, ƴan wuta sun mutu suna bauta ma gumaka. Ba mutum uzuri akan mi? Akan shirka, akan tauhidi, akan wani abu an iya baka uzuri cewa baka iya kaza ba, ba ne. To shi annahu lam yu'azzar ko lam yu'zar bil jahalati. Wannan sahabi ba a bashi uzuri ba da jahilcinsa akan mi? Akan rashin sanin tauhidi. Kenan idan ka mutu baka san tauhidi ba, ko a jahilci ka mutu baka san tauhidi ba, ba ke ba baka uzuri, shikenan. Wai ka mutu akan shirka, baka san tauhidi ba kenan. Fa'ida ta gaba, annaha la tanfa'u fil ajilati bal tadur liqawlihi la taziduka illa wahana.
Wannan abun ne wanda sahabi yayi, wannan layan da ya sa ma kansa misali, ba za ta mishi amfani ba, za ta cutar da shi ba. Fil ajilati la tanfa fil ajila, ba ta mai amfani a duniya, shine ajila, a duniya ba za ta mai amfani ba. Ko haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuma ba za ta iya cutar da shi ba, badda amfanin komai, ba za ta iya cutar da shi ba. A wancan, cikin wannan hadisi, in za'aha fa inna la taziduka illa wahna. Me wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, me wannan a hannunka, me ka karma a hannunka? Sai ya ce min wahina, na karma saboda wannan cutan, saboda in samu waraka daga wannan cutai. Sai Annabi ce cire ka yadda, fa inna la taziduka illa wahan, ba abun da za ta ma sai dai ta ƙara ma cuta kan cutai, zahin kawai za ta ƙara ma. To dan shi malai yake cewa annaha la tanfa bil ajila bal tadur, za ta cutar da ke ma a duniyan ma ta cutar. Shirka a duniya ma ta isa wace cuta mai zaman kanta, ba ma a lahira ba, a duniya ma ka sha wahala. Matsayi, ka ga matsayi, matsayi ba shirka yake ba, ka ga halin matsayi yanda yake ciki, wulaƙantaccen mutum ne, bai da kima ko kaɗan a idanuwan mutane, wulaƙantacce, zai rayu a wulaƙance kuma ya mutu a wulaƙance. Me ya ja mai haka? Shirka. To hakan shirka ba za ta ma amfanin komai ba tun gidan duniya, bal ma ta cutar da kai, ta mai da ka kaskantaccen mutum, baka da kima a idanuwan mutane. In ka mutu kuma ta yi tsanani. الخامسة الإكثار بالتغليظ على من فعل مثل ذلك، الإنكار، عفوا، الإنكار بالتغليظ، أي إنكاري كما أمون أن tsananta على من فعل مثل ذلك، akan wanda yi wannan aiki, an tsananta akan sa. Cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa inna la taziduka illa wahanan law mitta ma aflahta abada. Kun ga an tsananta mishi ko an mishi inkari kenan. Me ake so a nuna ma? Al'amr bil ma'ruf wan nahi anil munkar, ka iya yin umarni da kyakkyawa da hani akan mummuna. Idan ka ga mummuna ana yin shi a kusanka, to ka yi hani akan sa. Idan kana dama a kansa, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mu, akwai ƙa'idodin da za a bi ko fi inkar, fi taghyir al-munkar, a cikin canza mi munkari. Man istata'a mi hadisi, wa zai tuna nasu hadisin? Ha yawa, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Farko an fara mi da hannu, biyadi, ka canza wannan munkari, ka canza wannan tsahi, ka canza sa laya misali da hannunka. Kaga yaro ya rataya laya misali, ɗan uwanka ne, ɗan wanka ne, ɗan ƙaninka ne, ɗan ƙanwarka ne misali, kawai ka cire layan ka wurgata ita, shine biyadihi. Idan ba za ka iya ba biyadi, ha fa bilisanihi, da harshenka ka faɗi musu, ka musu nasiha kenan, wannan shirka laya ha shirka ce mai zaman kanta. Idan kuma ba za ka iya ba, wa bi qalbihi, ala aqalla kai inkari, ka tsane wannan abu, ka kamaci wannan abun a zuciyarka. Wannan shi wa zalika adhafu al-iman, wannan shi ƙarshen imani kenan. Ƙarshen imani shi adhafu al-iman, ko ba rashin imanin ba ne, a ƙarshen imani. Fa'ida ta gaba, at-tasrihu bi anna man 'allaqa shay'an wukila ilayhi. An bayyana ma cewa duk wanda ya rataya ga abu, zuciyar ta ratayu ga abu, to wukila ilaihi, za a barka da wannan abun ya ma amfani idan ya isa ma. Ƙyale ka za a yi da wannan abu, ka ta shan wahala kawai. Sai Allah subhanahu ta'ala yi watsi da kai, ya ƙyale ka da wannan abun da kace zai ma amfani, zai ja ma arziki, a gan ko zai ja ma arziki. Kace zai ja ma lahiya misali, a gan ko zai ja ma lahiya, wahala kawai za ka ci sha. السابعة na bakwai, التصريح بأن من علق تميمة فقد أشرك. Hadisan sun bayyana wa duk wanda ya rataya mi laya, shine tamima, duk wanda ya sa laya faqad ashraka, haqiqan ya shirka, ya shirka da Allah subhanahu ta'ala. Za mu zo akan zancen laya can gaba. Samina, anna ta'liq al-khayt min al-humma min zalik. Mutum ya rataya wani zare misali, ko tsumma ko abin da ya kama da haka, ya rataya shi a wuyan shi ko a hannunsa ko a ƙaharsa ko a tsatsonsa, min zalika, yana daga shirka shi ma. Ka ce wannan zare zai ma amfani, Zai kare ka da wani cuta, kamfin baka misali, ko zai warkar da wannan cutan da kike fama da ita. Wannan shirka ce mai zaman kanta, kai shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. التاسعة، فائدة تقص تترى تلاوة حذيفة الآية دليل على أن الصحابة يستدلون بالآيات التي في الأكس أكبر على الأصغر. حذيفة بن يمان يا جامنا آية lokacin da ya yi inkarin wadda ya sa laya misali, wadda ya ɗaura laya a cikin hadisi Huzaifa da ya wuce ya gabata, ya cire ya je hata ko layan nan, sai ya ja wannan aya: wa ma yu'minu aksarun billahi illa wa hum mushrikun. Yawancin su ba su imani da Allah subhanahu wa ta'ala face sai sun shirka. Sai ya kafa hujja da wannan aya wadda tana magana akan mushrikai, manyan mushrikai. Ya kafa hujja akan mi wannan, akan shirka, karamar shirka. Sa laya mun ce karamar shirka, amma duk da wannan Huzaifa sai ya ja waccan aya wata zantawa akan manyan shirka, babban shirka. Kama zakara Ibn Abbas fi ayat al-Baqara, kama inda Ibn Abbas ya zanta a cikin ayat al-Baqara. Fa'ida ta gaba: anna ta'liq al-wada'a 'an al-'ayn min zalik. Karata ya wuri shine al-wada'a. Man 'allaqa wada'atan fala wada'a Allahu lahu. Duk wanda ya rata ya wuri misali, saƙiya misali, da abin da ya kama da haka, ya ce za ta mai amfani, to fala wada'a Allahu lahu, ka Allah subhanahu ta'ala ya cika mai burinsa, bukatunsa, ka Allah ya biya mai bukatunsa. Fa'ida ta 11: addu'a ala man ta'allaqa tamimatan, ko man allaqa ya kamata ce, man allaqa tamimatan anna Allah la yutimmu lahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a yi, mumuna addu'a yi akan wanda ya rata ya laya. Man allaqa tamimatan fala atamma Allah lahu. Wannan addu'a ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai rata ya tamima, laya, fala atamma Allah lahu, ka Allah subhanahu ta'ala ya cika mai bukatun nasu. Wa man ta'allaqa wada'atan fala wada'a Allah lahu. Wannan addu'a shi da annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya rata ya wuri da abin da ya kama da haka, to ka Allah subhanahu ta'ala ya cika mai burinsa. Ay la taraka Allah lahu, ay Allah subhanahu ta'ala kai ya ƙyale shi haka kawai, ya mai uquba kenan. Wannan shine ƙarshen wannan babi. Sai babi na gaba, babu ma ja'a fi ruqa wat tama'im. Babi na zai bayani akan hadisai da maganganun sahabbai da tabi'i akan wanda suka zanta akan ruqa da tama'im da layu. Me hukuncin ruqiyya, me hukuncin layu? Kuma kun ga wancan babi ma ya zanta akan su, suna da alaka. Babin cewa da ya gabata da wannan babi akwai alaka tsakanin su. Fi sahih kenan, fi sahih Muslim wa Bukhari. Idan ma da ya ce fi sahih, yana ne sahih Muslim ko sahih Bukhari da Muslim, shi fi sahih. Zai iya cewa fi sahihi ke tsammani guda ɗaya yake ne, amma guda biyu yake ne. Bai cewa fi sahihaini ba ko? Yawa, an saba cewa fi sahihaini, amma da ya cewa fi sahih yana nihi Bukhari da Muslim. Wani bi kuma yana nihi Muslim shi kaɗai. Yace ya tabbata cikin sahih Bukhari da Muslim an Abi Bashir al-Ansari. Abi Bashir al-Ansari sahabi ne da kuniyar tashi shahara. Al-Hafiz Ibn Abdul Barr yake cewa ba a san sunansa ba, kuniyar tashi ne aka sani, Abu Bashir al-Ansari. A larabci akwai suna, akwai kuniya. Baban wani ai ba su ba a cin suna a larabci, kuniya ake ce. Da kuniyar tashi aka san sa, da sunan shi na biyu aka san shi, sunan shi na farkon ba a sani. Ibn Abdul Barr yake cewa haka. A wani littafi yake cewa haka Ibn Abdul Barr an-Namari al-Maliki, dan Malikiyan ba Maliki ne babba, sahib at-Tamhid, yana da littafi ana cewa Tamhid. A cikin littafi sa al-Isti'ab fi ma'rifat al-ashab, yana da littafi wanda ya ka tarihin sahabbai gaba ɗaya. Littafi ne kawai mustaqil wanda ya kunsa tarihin sahabbai. Sahabbai idan kana tarihin sahabbai akwai littafansu na musamman, ka zai je ka sha tarihin sahabbai kaɗai. Shi Ibn Abdul Barr yana da wani littafi ana shi al-Isti'ab fi ma'rifati al-ashab.
Al-Hafiz Ibn Hajar shi ma littafi ana ce mishi al-Isaba, al-Isaba fi ma'rifati as-sahaba, al-Isabatu fi ma'rifati as-sahaba. Idan kana son ka san sahabi, ka koma wancan littafi. Akwai littafi da dama wanda aka yi su kawai saboda sanin tarihin sahabbai kaɗai. Ka san saboda sahabbai ba mutane ba ne wanda ba su da matsayi, masu matsayi ne. Tarihin su duk an rubuce shi. Akwai littafi Usdul Ghaba na Ibn Asir, Usdul Ghaba fi ma'rifati sahaba, shi ma tarihin sahabbai ne kaɗai a cikin wannan littafi. To Ibn Abdul Barr ke ce Abu Bashir al-Ansari sahabi ne wadda ba san sunansa ba sai kunya tashi. Yake ce annahu kana ma'a Rasulillah, ya kasance yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam fi ba'd asfarihi, a wani bulaguro da suka yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan bulaguro ba a nuna wace bulaguro ce ba. Fa arsala rasulan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika dan aiki, ma'aiki kenan, wakili, ya wakilta wani cewa ya je ya huɗu ma mutane, Allah ya buqiyanna fi raqabati ba'irin qiladatun min watarin aw qiladatin illa quti'at. Ka je ka huɗu ma wa'annan masu dabbobin nan. Laraba a jahiliya suna rataya ma raƙuma zare misali, in ma na watar na kibiya misali, zaren kibiya. Me ake ce ma wannan kibiyan? Baka da kwari da baka ake ci kwari ko? Kwarin nan ba akwai igiyan nan ba, wannan igiya su suke rataya ma raƙuma. Ba da tana idan kwarin na ya jima ya tsuha ana halbi da shi kenan. Kwarin nan ba abun wasa ba ne, abu ne wanda idan ka rataye shi zai kiyaye raƙumanka misali da dabbobin naka da kamfin baka, ya sha jini kenan. Da shi suke rataya shi akan mi wuyan raƙuman nasu. To ka ya aika ɗan aike haɗe musu, Allah ya buƙayanna fi raqabati ba'irin, kakkuwar a cikin wuyan raƙumi misali, qiladatun, zare misali, min watarin, na kuri shine watar, aw qiladatun, ko dai zare haka wadda za a karma ma raƙumi, illa quti'at, face sai an cire wannan, an cire wannan zare an yadda shi. Kenan me yake so nuna? Cewa wannan zaren da aka rataya akan raƙumi ana so a kiyaye da kamfin baka misali, shirka ne. To ka a sama raƙuma, raƙuma ma aka kiyaye su da wannan abubuwan na mutane. Abin da muke yi ne a wannan zamani misali, mu sa ma yaro ƙarami mu ƙarme mishi zare a tsotsonsa saboda mu kiyaye shi da mi da mayu. Akwai mayu a anguwa ko, sai ka ɗauko zare ka ƙarme ma yaron ka, wannan zaren yana musu amfani. Wannan zare me ake ce mishi a Hausance? Zaren ne wanda ake ƙulla ma yara a tsotso, bai da suna ko yana da suna? Kiri ake ce mishi ko? To a ƙarme musu kiri kenan. To irin wannan duk shirka ce, shirka wanda tun jahiliya aka samu asalinsa, ba musulunci ba ne ba. Musulunci bai zo mana da wannan abu ba, musulunci inkari yake, yana faɗa da wannan abubuwan. Jahiliya maguzawan jahiliya su suka zo mana da shi. To dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ka a cikin wuyan raƙumi irin wannan zaren misali ko kiri misali, illa qut'at, fa ce sai an cire wannan abu an yadda, saboda shirka ne. Hadisi nabi an Abi Mas'ud قال سمعت رسول صلى الله عليه وسلم يقول إن الرقى والتمائم والتولة شرك. عبد الله بن مسعود رضي الله عنه babban sahabi ne wadda ya rayuwa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin falala Abdullah bin Mas'ud ya ce man arada an yaqra ko an yasma al-Qur'ana kama unzil ghaddan tariyan falyasma min ibn Ummi Abd. Duk wanda yake so ya ji Qur'ani da sauti mai daɗi da tajwidi misali, to ya je ya saurari Qur'ani daga bakin wa? Abdullah bin Mas'ud, kamar yadda aka sabkar da shi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam mai wannan shaida Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu. Kuma wata rana Abdullah bin Mas'ud ya hau itaciya misali, kwabrin su ya bayyana, kwabrin nashi dama ramammen mutum ne. Sahabai sai suka mai dariya, dariya suka mai saboda raman da yake tare da kwabrin nasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ya ce da su, Inda za a ɗauka wannan ƙwabrin a auna shi a cikin mizani ranar tashin kiyama, da ya yi dutsen Uhud nauyi. Dutsen Uhud, kagan dutsen Uhud, da ya yi shi nauyi, wannan ɗan ƙwabrin nan nashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi, karanta min Qur'ani, ka zo ka karanta min Qur'ani. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mishi shaida kyakkyawa akan wannan abu ko ya zo ya karanta mishi. Da ya zo sai ya ce, fa kaifa aqra alayka wa alayka unzil, ya zan karanta min Qur'ani alhali Allah kanka ya saukar da shi? Annabi me ya ce min? Ni ina so in ji shi ko in saurare shi daga wani. Shi da shi Qur'ani idan kai kake yin shi ko wa'azi misali, ko ma irin wannan abubuwan misali gaba ɗayan su wa'azi ne Qur'ani, ka yi so ka saurare shi da wani, daga bakin wani, za ka yi jin daɗin sosai da kai a ce kai ke karanta ko kai ke yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka karanta min, sai ya karanta mishi har ya zo fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bikum ala ha'ula'i wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Suratul Nisa'i kenan. Da ya karanta fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, me zaka ce ranar tashin kiyama kai Annabi sallallahu alaihi wasallam idan mun jawo kowace al'umma mun kawo mai shaida akan ta, annabin ta kenan yayi shaida akan al'ummarsa. Waji'na bika, sai muka kawo kai maka yi shaida akan al'ummar taka. Abdullah bin Mas'ud sai ya ce leka, sai ya ce hasbuk, tsaya anan, tsaya anan, shine hasbuk in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tsaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama da hawaye saboda nauyin wannan aya, ya zama shaida akan al'umma saran tashin kiyama. To wannan shine Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, yana da falala, yana da cikin manyan sahabbai. To shi ya ja mana wannan hadisin, yake ce sami'tu, naji sami'tu Rasulullah, naji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ruqa, lalle ita ruqiyya, ruqiyya wadda aka yi ta na jahiliyya kenan, nau'i ne ta wacce ruqiyya wadda su maguzawa suke yin ta, ba ruqiyya wadda muka sani ba. Mu ruqiyya idan da Qur'ani ne mun san cewa ta halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam raqahu Jibril, Jibril alaihi salam ya mishi ruqiyya, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa. Annabi ya ma wa wasu sahabbai ruqiyya, kuma shari'a ta umarce mu da yin ruqiyya. Idan muka san ruqiyya karatu ne a cikin ruwa a sha, ka karanta Fatiha misali ita kadai sau bakwai, kafa bakwai a cikin ruwa ka sha, waraka ce. Ka karanta ayat kursiyu a cikin ruwa ka sha, waraka ce. Ko wace sura daga cikin suran Qur'ani. To wannan shine ruqiyya, wannan ya halatta idan da Qur'ani ne da hadisai wanda suka inganta ko addu'o'i wanda suka inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya halatta kai. Kama Allahumma rabbun nas, rabbun nas azhib al-ba's washfi anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa la yughadiru saqama, bismillah arqika wallahu yashfika min kulli da'in yu'zika min kulli 'ayn aw nafsin hasid Allahu yashfika. Wannan ruqiyya ita halatta, wanda malamai wasu masu ruqiyya suke yi. Wannan idan ita ce ba ita ake nihi ba, ruqiyya wadda ake hada da waɗansu suna wadda ba a sani ba, suna aljannai, wannan shine aka haramta. Nan hadisi yana zanta akanta, innan ruqa, lalle waɗansu nau'i na ruqiyya wadda ake yin su ba da larabci ba, da wani yare can daban wadda ba a san ma'anarsa ba, wannan duka matsaha suna yin shi, sai su garwaya gaskiyan da ƙarya. Matsahi idan ka je wajen shi misali ya iya ja ma suratul Fatiha, amma ƙarshe sai ya ja ma wasu suna wanda baka san su, wasu maganganu wanda baka san su ba zai ja ta ja ma, yana tofa ma. To wannan shine ruqiyya wadda shari'a bata yarda da ita ba. Inda a ce Qur'ani zallan shi ne za a karanta, ko addu'a da ta inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam za a karanta, wannan ba laifi. In ma a karanta ma shi wannan wadda aljanna suka taba shi misali, ko wadda aka ma tsayi, ko a karanta cikin ruwa, ko a karanta a kansa ya samu waraka, wannan ba laifi, wannan ya halatta. Amma ruqiyyan da ba a sani ba, ba san ma'anarta ba, shi ake ne. Innan ruqa, lalle ruqiyya wadda bata inganta ba ta maguzawa, wata ma'ima da layu, wata ma'ima da layu, wattiwalata da tiwala, shi ne tsahin da ake a sa miji ya so matar shi ko mata ta so miji ta, wannan shine tiwala. Wa minhu sarf wal ataf, wal ataf mun karanta shi a cikin nawaqid al-islam, ba nawaqid ba, Usul nawaqid al-islam wa minhu wajen da yazo babu sihr wa minhu as-sarf wal ataf. To wannan shine at-tiwala, as-sarf wal ataf, haɗa mace da mijinta su so junan su, ko wani ya mallake wani ko wani ya tsane wani, wannan duk shirka ne. To wannan shine tiwala. Gaba ɗan su wannan uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam, shirkun, shirka ne, shirka ne masu zaman kansu. Ruqiyya wadda ba ta Qur'ani ba shirka ce. Duk idan kaga mutum yana ruqiyya ya sa ma wa'an sunaye daban wadda ba Qur'ani, to ka san shirka ne. Suna na aljannai, aljannai suke ba shi wa'annan kalmomin ya yi su, ya faɗe su. Yanzu ba a ce yana abun yana inganta ko bai inganta ba, yana inganta wannan daban ne. Tsahi yana inganta ko bai inganta, yana inganta tsahi, amma shirka ne. Inganci shi bai nuna wani halaccin shi. A'a, wasihru haqqun wa lahu ta'siru walakin bima qaddarahu alqadir. Shi tsahi gaskiya ne, kuma yana ta'asiri akan mutum, ya haukatar da mutum, ya talautar da mutum shi tsahi, amma mutum ya talauci, amma mutum ya haukatar da shi, amma bi izni Allah, bi iznillah, sai da izini. Wa ma hum bidarina bihi min ahadin illa bi iznillah. Yawa, amma ta'asirin shi, abkuwan shi bai nuna cewa gaskiya ne. A'a, to dai shi inna ruqa wansu ruqiyya da tama'im da sa layu wattiwalata shirkun, gaba ɗayan su wannan abubuwan shirka ne. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Wa an Abdullah bin Akim marfu'an. Abdullah bin Akim malamai suka ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabi ne, amma dai bai ji hadisi ko hadisi ɗaya daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai ji hadisi daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan shi aka ce marfu'an. Me yasa aka ce marfu'an hukman? Ai akwai hadisi marfu'an sarihan wa marfu'an hukman. Ko marfu' wanda za a jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce Annabi ne ya faɗa. Akwai kuma marfu'an hukman, hukuncin sa ne marfu' idan sahabi ya ce Annabi ya yi kaza, ko idan sahabi ya ce zamanin Annabi an aikata kaza, ai bai ce maka Annabi ya aikata ba, ko ya ce zamanin Annabi an yi kaza kawai shi kenan, to zai zama cewa kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi mai. Idan a zamanin Annabi an ce kaza, to Annabi ya faɗi mishi. Ko shi ranar tashin kiyama shi sahabi kaza zai kasance, to Annabi ya faɗi mai, tunda sahabai ba sa ƙarya. To wannan hadisi ma kamar haka yake marfu'an. Shi Abdullah bin Ukaym an ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai rawaita hadisi ko ɗaya ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma ya ji shi daga bakin sahabi, wani sahabi can daban. Man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi, ko wukila ilayhi, duk wanda zai rataya zuciyar shi da wani abu, ta'allaqa shay'an, in ma ya rataya wannan abun akan wuyarsa ko ya rataya zuciyarsa akan abun, to wukila ilayhi, za a wakilta shi zuwa ga wannan abu. Allah subhanahu ta'ala zai watsi da shi, ya ƙyale shi ke. To duk wanda zai sa laya haka za a ƙyale shi da layar tashi ta mai amfani in tasu. Allah subhanahu ta'ala zai fita batunsa, zai ta ba shi ba Allah subhanahu ta'ala. Ana nuna muku munin abun a wannan abu, karata ya zuciyar taka zuwa ga wani abu da ba Allah subhanahu ta'ala ba. Kullum zuciyarka ta kasance bi Allah subhanahu ta'ala. Ba mai amfani sai Allah, ba mai cutarwa sai Allah, ba mai kaza, ba mai arzitawa sai Allah. Amma yanzu in ka rataya zuciyarka akan wani abu cewa shi zai baka arzika, kullum kana ga wannan abu sai ka sha wahala a kansa. Laya ce za ta baka arzikin, ka sa ta a shago misali, to kullum zuciyarka rataya take akan wannan laya. Idan yau za a zo a balle wannan laya a hidda ta, ko takalmin da wani ka rataya misali, duk laya yau rikicewa za ka, ba za ka samu natsuwa ba sam sam, tunda Allah subhanahu ta'ala ya watsi da ke, ya ƙyale ka da wannan abu. Kullum ba za ka samu natsuwa hankali ba sai idan ka ga wannan abu. Idan ka fita da gida misali baka da laya, koma za ka kasa layin, wukila ilayhi, ma'anan kenan an ƙyale ka da wannan abu ya ma amfani. Rawahu Ahmad wa Tirmizi. Ahmad ya rawaito wannan hadisi, Tirmizi sai ce at-tama'im shay'un yu'allaqu 'ala al-awlad min al-'ayn. Kun ga nan ga tafsirin tama'im. Me tama'im a cikin wannan hadisin? Jam'u tamima. Guda sai a ce tamimatun, guda za a ce tamima, jam'i sai a ce at-tama'im. Na'am. Sai ma ya fassara mashi shay'un yu'allaqu 'ala al-awlad, wani abu ne shi ya ce maka wani abu Yu'allaq ala al-awlad, ana rataya shi akan yara, akan yara aka rataya wannan abu min al-aini, saboda kiyaye su da kamfin baka. Kenan duk abin da za a rataya akan yaro don ya kiyaye shi da kamfin baka misali shine mi ita ce laya. Sawa'un laya wadda muka sani wadda ake sata a cikin fata, a'a, ko ma zare ne kawai zallashi, ko ma wani abu ne can daban da an rataya shi saboda ya jawo alheri ko ya kiyaye mutum daga wace cuta, to sunan shi mi laya, tamima, ita ce tamima, bai da wani suna kawai sai laya. Yace lakin idza kana al-mu'allaq min al-Qur'an, yanzu zai ka sabanin sahabbai. Yanzu mun ce duk abin da za a rataya idan ba Qur'ani ba ne shirka ne. To yanzu idan zallar shi Qur'ani ne, yawancin layu da wasu an garwaya su da wasu abubuwa, amma a ɗauka ma zallar shi Qur'ani, ayat kursiyu ce ka aka rubuta aka rataya ma mutum ya rataya ko ya rataya ma ɗayan shi misali. To dai shi maliki shi idza kana al-mu'allaq min al-Qur'an, idan ya kasance wannan abin da aka rataya Qur'ani ne zallar shi, sai shi farakhasa fihi ba'd salaf, wa an su daga cikin magabata sahabbai sun ce cewa ya halatta. Akwai daga cikin su akwai Abdullah bin Amr bin As, akwai Aisha radiyallahu anha daga cikin su wanda suka ta cewa ya halatta idan Qur'ani ne zallar shi kawai. Wannan fahimtar tasu. Wa ba'dhum lam yurakhis fihi, amma wa'ansu daga cikin magabata salaf ba su ba da dama cewa a sa laya na koma na Qur'ani, a ƙarmin Qur'ani kenan, ba su ba da dama wannan. Wa ja'aluhu min al-manhi anhu, sun sanya shi a cikin abubuwan da ake hani a kansa. Laya ko ta Qur'ani ce zallatta, to akwai wani sahabai kamar Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu sun ta cewa wannan haramun, shirka ce mai zaman kanta, kai shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, ba su ba da dama cewa a yi ba. Saboda me? Saboda Qur'ani ba a zo ba a sabkar da shi saboda a rataye shi ba, ba saboda wannan aka yi shi, saboda a karanta shi, a yi aiki da shi ko a yi aiki da abin da ya kunsa. Amma a rataye shi ba hadisi wanda ya ce a rataye shi, a rubuta Qur'ani a rataya, babu, ba ka samu hadisi akan haka. Kaga wancan zancen sahabbai ne wanda suka ce shi Abdullah bin Amr bin As sahabi ne, ya ba da dama cewa idan Qur'ani zalla ne a rataya shi. Amma mu wani za mu bi a cikin wannan zance totuka guda biyun nan, na biyun zance guda biyu, akwai wanda suka ta cewa a'a ba a ba da dama ba. Wanda suka ta cewa ba a ba da dama ba, me yasa suka ce haka? Saboda a toshe ƙofa zuwa bi shirka. Haka addini yake, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, kowace ƙofa za ta kai mutane zuwa ga shirka sai ya toshe ta, sai ya rihe wannan ƙofa. To dan shi suka ce ka a ba da dama cewa laya ta Qur'an ta halatta zallatta, ba ta halatta ba ita. Kuma wannan zancen ya yi inganci cewa laya ko ta Qur'an ce ba a baka dama cewa ka rataya ta. Akwai maganganu da yawa da aka akan haka. Sai ce wa ruqa hiya allati tusamma al-azaim, ruqiyya ita ce azaim, suna sunanta ma su Laraba azaim suke ce mata ruqiyya, azuma ko azima. Wa khassa minhu ad-dalil ma khala min ash-shirki fa rakhasa fihi Rasul sallallahu alaihi wasallam min al-ayn wal huma. Amma dalili sai zo keɓance ruqiyya wadda akwai dalili akanta, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama cewa a yi ta. Mun karanta ta a cikin hadisi wadda babin da ya gabata, ko haka ne ko ba haka ko an manta? Ruqiyya idan ta kasance ayn wal huma, wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta hi dacewa idan za a ma mutum ruqiyya, abun da ya hi dacewa da za a ma ruqiyya shine wanda kamfin baka ya kama shi, a zo a karanta mishi Qur'ani ko a mai addu'a misali warki, ko huma. Me huma? Yawwa, dafi ko? Yawwa, dafi shine huma. Al-humma da tashdidin mim shine masassara, duk mun karanta sa cikin littafi. Amma huma dafi kenan kunama ta halbe mutum ko maciji ta halbe mutum, Allah kiyaye, sai a zo a mai karatu, wannan za ta mai amfani. To dan shi dalili ruqiyya wadda aka keɓance ta ga ta nan, dalili ya zo a kanta, ita wannan ba lahi a yi ta, wadda daga aini ne, daga huma da abun da ya kama da haka. Mutum idan misali me za a ci aljanna ya shige shi misali, aljanna ya taɓa shi ya samu taɓuwa misali, Ana mai ruqiyya ba laifi. Sai ya ce wattiwalatu, me ma'anar tiwala? Shay'un yasna'unahu yaz'umuna annahu yuhabbibu al-mar'ata ila zawjiha wa rajul ila imra'atihi. Wani abu ne wanda suke, wani tsurkulle ne wanda suke yi, suna cewa ko suna tsammani cewa zai sa mace ta so mijinta ko mijin ya so matar shi, nan mallaka kenan, magan mallaka ko mace ta mallake mijinta, wannan shine tiwala. To shirka ne. Me ma'anar shirka ne? Ba a yi sai ta hanyar tsahi. Wannan abun bai yi wa kasance sai ta hanyar tsahi, shine ake so a nuna mana. In dai ba tsahi ba ne ba, idan so ne na ɗabi'a, to zai zama ka ɗabi'a kawai, mace na ɗabi'a na halitta kenan. Dama an san miji yana son matar shi, matar shi tana son mijinta, mata tana son mijinta misali. Amma idan so ya wuce iyaka na mallaka misali, har mace ta mallaki mijinta ta hana shi yin wasu abubuwa misali, to wannan shirka ne, tsahi ne kawai ake. Ba wace aya da za a baka, za a bata ita wannan macen ta mallaki mijinta haka, babu, sai dai ta hanyar tsahi. Dan shi aka ce wannan tiwa da shirka ne, yin haka shirka ne. Sai an haɗa da mu da aljannai. Aljannai su suke wannan aikin, su suke wannan aikin. Ya ce wa rawa Ahmadu an Ruwafi', Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito daga Ruwafi', sahabi ne Ruwafi'. Qala qala li Rasul sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya Ruwafi', ya ke Ruwafi', la'alla al-hayata tatulu bika, ina tsammanin cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya baka tsayi a cikin rayuwa, ka yi rayuwa mai tsayi, ka jima baka mutu a duniya ba. Kuma haka ya kasance, shi Ruwaifa ya jima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ghaibu ya sani? A wahyi aka mishi, wahayi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya mai cewa wannan sahabi sai ya jima a duniya, zai ɗauka shekaru masu yawa a duniya, 90 zuwa 100 misali. To ke ya Ruwaifa, la'alla al-hayata tulu bika fa akhbir an-nas, ka je ka faɗi ma mutane, ka faɗi ma mutane masu zuwa daga baya, anna man aqada lihiyatahu, duk wanda zai kulla gemansa. Da suna kulla gemu saboda su samu wani albarka haka a jahiliya. Aw aqada watar aw taqallada wataran, ko ya ɗarma wannan watar ken, igiyan na kibiyan na misali, ko ya ɗarma zare, mu ɗauka shi akan zare kawai, ko ya rataye zare akan kansa, ko ya sa ma dabbarsa. Aw istanja bi raji'i dabatin aw azamin, ko ya kama ruwa bi raji'i daba, da kashin awaki, dabbobi, kashin dabbobi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani ayi kama ruwa da shi. Aw azamin, ko kashi, kashi ma haka an yi hani saboda abinci na aljannai ko dan shi aka hani cewa mutum yayi kama ruwa da shi. Fa inna Muhammadan bari'un minhu, lalle ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya barranta da shi. Almuhim nan ga aw taqallada wataran, ko ya sa watar, ya rataya igiya kenan, shine watar. To wannan duka abinda aka zano akwai wa'ansu abubuwa shirka ne. Man aqada lihiyatahu, duk wanda ya karma gemansa, suna sa wannan abu saboda albarkacin wani abu su jahiliya, dan shi suke karme geman nasu wajen yaƙi, shine aqada lihiyatahu. Aw taqallada wataran, ko ya sa zari, ya rataye zari kenan. Aw istanja bi raji'i dabatin aw azamin, ko ya kama ruwa da raji' kashin dabba, ko azam ko kashi. Fa inna Muhammadan bari'un min, kace mishi annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa an Sa'id bin Jubair, an karɓo hadisi daga Sa'id bin Jubair qala man qata'a tamimatan min insani kana ka'adli raqabatin. Sa'id bin Jubair ɗalibi ne ga sahabbai, ga Abdullah bin Abbas misali. Sa'id bin Jubair tabi'i ne babba, yake ce man qata'a tamimatan, duk wanda ya cire laya daga mutum, kaga laya a rataye, mutum ya rataya laya misali, ka zo ka cire ta kai yadda, kana ka adli raqaba, kamar wadda zai intar da bawa, kamar da ya intar da bawa. Me ma'ana ka intar da bawa? Wannan bawa ka intar da shi kenan, ka intar da shi daga wutan jahannama. Wannan kamar ka intar da shi ne daga wutan jahannama shi.
Shi wannan mutum da kan ma ka taimaka mishi sosai, taimako ne kan mai, ka cire mai wannan laya, ka jiha ka wurgar, to ka cece shi daga wutan jahannama. Dan shi aka kwatanta ma mi ka adli raqabatin, kaman ka intar da bawa. Rawahu Waqi', Waqi' ya rawaito shi, Imam Shafi'i, wannan malami Imam Shafi'i. وله عن إبراهيم قال: كانوا يكرهون التمائم كلها. إبراهيم النخعي آلي بن عبد الله بن مسعود ya ce sun kasance karahun alkaraha huna suna nihi sun haramta, da sun haramta tama'im, layu gaba ɗi, laya kowace nau'i haramun ne a wajensu. Wannan magabatan kowane nau'i haramun ce min alquran, ya ce wa ghairi alquran, sawa'un laya an rubuta ta da qur'ani zallashi wanda ba a garwaya ta da wani abu ba, ko wace laya ce can da ba, haramun na mutum yayi amfani da ita. Sai ce fihi masail, akwai fa'idodi ƙarƙashin wannan babi. Al'ula, lokaci yayi ko ya kusa yi? Sauran minti 5. To, goma mu tsaya a nan gaba, sati mai zuwa sai mu ci gaba. Akwai wace tambaya wadda aka yi, wadda wani ya yi ta, sai mu ba da amsa a kanta. Idan akwai wace tambaya sai a ƙara da ita. Shin me hukuncin ruwa, wannan kuɗi da ruwa misali, wadda ake yin shi a banki misali? Wannan kuɗin da ruwan mun san cewa shari'a ta haramta shi ko riba. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa innal wallazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min al-mas. Innal ladzina ya'kuluna riba, ko lalle wanda suke cin riba ranar tashin kiyama ba za a tayar da su ba, za su tashi ne kamar wadda shaidani ya shige shi, kamar da samu taɓuwa, taɓuwan shaidani kenan, a firgice zai tashi saboda munin cin riba. To sai ya ce me hukuncin mutum idan yana aiki da wannan bankokin? Ai dole sai sun sa mishi waɗannan kuɗaɗe, kuɗin na wadda ake ƙari, dole sai sun samu. Ka ce su hidda ma, ba su hidda masu, su wannan dokar ta su ci haka, sai dai ka bar kuɗin a nan ka taya ka, amma ba su hidda ma. To me hukunci wannan kuɗin? Shin bar musu za ka yi ko ɗoka za ka kai amfani da su? Yawancin malamai su ce ɗoka za ka kai amfani da su, amma wani amfani za ka yi da su? Ba kai za ka yi amfani da su ka cinye su, kakka bar su a banki, ɗoka a banki ka da su. Dole shi ta jawo mu muke amfani da banki, saboda kuɗinka sun yawa misali, kana tsoron ɓarawo misali zai dira a gidanka, kake su a banki, larura ta jawo ko? To saboda wannan ba laifi kana mu'amala da banki. To wannan kuɗin bar musu za ka yi ko ɗoka za ka yi? To wannan kuɗin ɗoka su za ka yi, ka je ka taimaka ma masallatai misali, inda ake ja ana kwasan gololo misali. Wannan gololo idan ya cika, ɗoka wancan kuɗi ka zo a hidda su, a zubda su. Ya yi dacewa da kamar musu a can a banki. Waɗansu sun ce maka iya ba miskini wanda ka san cewa miskini ne sosai, amma baka ba shi da sunan sadaka, ko ma da sunan cewa ke ka ba shi maka kai, ka ba wani ya ba shi kawai shi ke a zama da. Wasu malamai haka suka ci. Amma ni ina ga abin da ya dace ka yi amfani da su wajen mi kwasan gwalolin masallaci da wannan abubuwan, a je a zubda, ko titi a share shi misali, ka biya mutane su share shi, talaka wanda suke buƙatar ka ba su. Amma ka bar su a banki bai dace ba. Ka ɗauka suke amfani da su. Allah a'lam. To nan za mu tsaya, ko akwai tambaya wata? In akwai tambaya a shigo ta, in babu kuma sai mu tsaya an. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
A cikin wani tsari da suke yi kuma, wannan kana da kati wanda kake iya zuwa ka ɗauko kuɗi.
Ka ɗauko wannan kuɗin ko?
Suna ɗora maka yanda ko baka da kuɗi in ka sa katin ka wataran baka sani ba kana iya jawo kuɗin da sun ɗora ma shi ma akan riba.
Kuɗin da suka mi?
Kuɗi suke baka incin ka zare akan ma baka
Wa'ancan kuɗin wadda ka na riba kyan.
baka da kuɗi, kamar kana da katin hiddo kuɗi.
Aha.
Yau kana da shi ka yi 20.
To.
Su suna ƙara maka har ka kai jaka 100 da za ka iya ja.
Haji kaɗai. Eh.
Kan kundin tsarin katin nan, shi ma in ka jaye shi ko kuɗi da in za ka zo hudda kuma sai sun hudda ribar su a ciki.
In sun ƙara ma kuɗi, bashi za su, kaman bashi za su baka.
Malam, abin da ake ce ma kamar découvert ne ake ce ma.
In mutum ya buɗe bank, an yarda da kai ko an gane kana da kuɗi da yawa, to sai a baka wani kaso da kana iya ɗauka ko baka da ko dala ciki.
Ko baka da kodala.
Eh.
Da yardanka.
Da yardanka.
Da yardanka ake baka ko?
Yanzu babu zancen yarda, kana da katin ka, ka je kawai maka.
Da ka je sai su ƙara masu baka za su yi kuma sai su hidda riba.
Eh, sai haka ne. Idan bashi.
Kana da jika 20, in ka je sai su baka jika 100.
Eh.
Jika 100 ne sai su ma ƙari idan za ka maido musu kuma ka musu.
Eh, eh, haka ne.
A wannan bai dace ba.
Eh.
Gaskiya nan su suka yi wannan laihin su ne.
Wannan kana iya taya a hidda maka, kana iya taya a hidda maka.
Wannan zalunci ne, sun zalunci mutane wannan. Kar su yi wannan abu. Su ma abu da yardanka yahi da su ma abu ba kan yardanka ba.
Eh, wala. Kana iya taya a hidda maka shi.
Kuma ka iya taya a hidda ma ko?
Eh.
Yau ba ka je a hidda ma Umar, ka je a hidda ma su.
Ko ka hudda kwana 2 za su maido shi.
Ka je ka maida musu abunsu.
Sai in mutum ya so ne yake ɗauka su Ustaz.
Yauwa.
Sai mutum ya so ne.
Dan ka san kuɗinka.
In ka san kuɗin ka ba dama ba ruwanka wannan.
To. To Allah kiyaye. Wannan mutum da ya gudun su.
Sai mutum ya yi hankali da kuɗin da gare shi a cikin.
Na'am. Wannan haka ne. To Allah a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.